Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Aisha Sufyan Hassan, wato Ummu Hanan Cakes and More. Malama Aisha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah. Masu kallon mu, yau dai kusan ba ma dai ɗora tukunya za mu yi ba, abin da za mu yi gashi za mu yi. Kuma abin da za mu gabatar muku da shi shine banana bread, wato biredi za mu yi amma kuma na ayaba. Kafin mu ga yanda Malama Aisha za ta fara haɗa mana shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi banana bread: ana buƙatar ayaba, fulawa, ƙwai, sukari, baking powder, baking soda, vanilla flavor, mai, busasshen inibi da kuma chocolate chips. To masha Allah. Malama Aisha, matso ga komai kusa-kusa.
Na'am.
Wato yau tun yanzu zan iya cewa daɗi kan daɗi za mu ci.
Ai kuwa dai.
Wato biredin ba wai na fulawa zalla za mu yi ba, za a ɗan sa mishi ayaba.
Ba na fulawa zalla ba, za a sa ayaba.
To da me za a fara?
Yanzu za ki fara bani ayaba.
To ai gata.
Ko za ki taya ni ɓarewa?
Ɓare ta za mu yi? Kamar guda nawa za mu saka kenan?
Za a yi amfani da 3 large of banana, amma idan ba shi da girma za mu saka guda huɗu, kamar wa'innan kin ga ƙanana ne.
Eh, eh, ƙanana ne gaskiya.
To za mu yi amfani da guda huɗu.
Eh, in kuma irin wannan manyan ne sai ka sa guda uku.
Yawwa, guda uku ya isa.
Masha Allah.
Ina ga ko ki bani wannan cokalin.
Eh, ga ma fork ɗin duk ko dai wanda dai zai fi. Wato da gargaza.
Eh, za a yi mashing ɗin banana.
Eh. Malama Aisha, in na fahimta yanzu kamar in ka samu ina irin ayaban nan da zaki ga sun nuna lugub, ba wai sun lalace ba.
Yawwa, sun fi daɗin yi, sun fi daɗin yi sosai ma.
Ba damuwa an kayi amfani da su.
Ba damuwa. In dai ba su lalace ba ko ba waɗanda suka yi laushi suka nuna, sun fi daɗin yi ma sosai.
Eh. Laushi ɗin nan ki gansu lugub, eh. In ko baka same su ba dai ka samu dai ayaba ka dai ka tabbatar nunanniya ce.
Ka samu ayaba ka, eh, ka yi mashing ɗinta sosai.
Eh.
Yanzu mun gama.
Masha Allah. Sai me kuma yanzu?
Yanzu muna buƙatar ƙwai.
To, ai duk gasu ne Aisha, duk kusa da ke zan baki su.
To, za ki ba mu abin da za mu fasa in case ko za a samu yawwa, eh.
Bara gurbi mara kyau a ciki kenan.
Za a yi amfani da 2 eggs.
Eh,
Yanzu kuma za mu saka vanilla flavor. Za mu saka, eh, kin ga zai kashe ƙarnin.
eh, don ya ba mu ƙarshi ƙarnin ƙwai, haka ne.
Za mu saka 1 teaspoon.
Eh. Idan baka samu vanilla flavor ba, kinga tunda dama mun ce banana bread, zaka iya amfani da flavor ɗin ita ayaban
Eh, za ka iya amfani da ita. Yanzu kuma
ko kuma wani nau'in flavor ɗin daban ma?
sosai.
Masha Allah.
Amma dai kamar banana flavor ko vanilla.
Ko vanilla sun fi.
Yanzu za mu saka sugar. Za mu yi amfani da half cup na sugar.
Eh, rabin kofi kenan. Wato dai harkar nan Malama Aisha sai kana yi kana awo. In ba awo zaka ga ba daidai ba.
A sai da awo shine zai baka best result.
Eh.
1 cup, sorry.
In kuma yanzu kamar baka son zaƙi da yawa, zaka iya rage yawan
Eh, za ka iya rage yawan quantity ɗin sugar.
shuga ɗin.
To, yanzu za ki ba mu dry ingredients ɗinmu.
To, ga dai fulawa ba? Da ita za a fara?
Za ki ba da sako 1 cup yanzu. Za mu yi amfani da 2 cups ne na flour.
Kofin da zan saka miki yayi tsiri ko kuma a'a a girgije ne?
Ki share saman.
Wai shi ake cewa dip and swipe ko?
Ai kuwa dai.
Haka yayi?
Eh.
In zubo?
Yawwa.
In ƙaro ko in barshi sai kin ɗan ya shige jikin shi?
Eh, bari ya shige. Yawwa, to ƙaro.
Sai baking powder.
Ita kuma cokali nawa?
1 teaspoon.
Bari to mu ɗan goge shi, akwai danshin vanilla flavor a jiki. Haka?
Sai kuma half teaspoon na baking soda.
Duk dai. Eh. Ba na so in ci ko ne ki ce yayi yawa, haka yayi?
Yawa ya isa.
Masha Allah.
To, kin san an manta da oil?
A'a, ni ban manta da shi ba gaskiya.
To zubo shi.
Ina ta kallo ne?
Ki ga ko za a sa ko ba za a saka ba.
Ina ganin eh,
Yanzu za ki ba mu half cup na oil.
rabin kofi kenan shi ma. Haka yayi?
Yayi.
In zuba?
Yeah. Kuma za ka iya amfani da butter.
Abin da zan tambaya kenan, eh, sai ka narka shi kenan shi.
Melted butter. Sai ka narka shi za ka yi amfani da shi. Kin ga da yake ba a sa shi daga farko ba.
Farko ba, eh, bai irin shige da farko ba, amma dai kuma a hankali a hankali ana juyawa zai shige.
Zai shige.
Malama Aisha, mun ce biredi, shi wannan ba a sa mai yis ko madara?
Ba a sa mai yeast.
Eh,
Ai kin san za ki iya kiran shi banana cake loaf. Sannan wasu kuma suna kiran shi banana bread.
eh, bread.
Kin ga yanzu man zai shige sakamakon ba mu saka shi daga farko ba.
Eh, amma dai kuma kin ga hakan ai ba matsala ba ne ba ko?
Ba matsala ba ne ba. To, mun gama.
Sai gashi kenan.
Sai gashi.
In miƙo miki.
Yanzu za ki ba mu pan sai spatula.
Ta, bismillah.
Kin ga yanzu yanda batter ɗinmu yayi? Very smooth.
Malama Aisha, kafin ki saka ina da 'yar tambaya.
Na'am.
Wannan duk wanda ya ga pan ɗin nan ya san shape ɗin biredi zai ba da.
Sosai sosai.
Ga kuma takarda a ciki.
Eh, baking sheet ne wannan.
Mece ce ita? Okay.
Mun saka shi ne saboda idan mun gasa cake ɗin ya fito da kyau.
Eh.
Amma ko da baki da baking sheet za ki iya shafa butter sai ki ɗan yi dusting ɗin flour a ciki.
Eh. Eh, yanda ba zai kama ba kenan.
Yanda ba zai kama ba, do dai pan ɗin non-stick ne. Amma yana da amfani sheet ɗin.
Eh. Masha Allah.
Yanzu za mu bar shi haka.
Ba a cika shi kenan?
Kin san ai zai tashi. Ba za a cika shi ba, yanzu ragowar za mu saka shi a nan.
Eh. Sai bari na yi haka ko? Shi na ga yana ɗan yawwa to. Kin ce ana iya kiran shi ko da ke in loaf ɗin ne ma kamar irin yanayin wannan pan ɗin ne.
Eh, loaf pan ne ba?
Amma in baka da kamar wannan pan ɗin zaka iya amfani da kowane irin pan ɗinka na gashi? Ko kuma dai an fi son a gan shi a nan?
Gaskiya an fi yin shi a loaf, eh. An fi yin shi a loaf pan.
Masha Allah.
To, yanzu za ki bani banana guda ɗaya.
Still dai ba a gama da ayabar ba har yanzu.
Sai ki bani wuƙa. To, za mu ɗan sassaka a sama.
Wato a ƙara ƙawata shi.
A ƙara ƙawata shi. Yana ƙara mishi kyau sosai. Kin ga duk wanda ya kalla ya san yes, banana cake loaf ne ko banana bread. Yawwa.
Shi wannan ba sai an sa mishi ba?
Za a saka mishi. Yanzu kuma za mu saka raisins a sama.
Busasshen inibi kenan.
Busasshen inibi.
Eh.
Idan baka da busasshen inibi za ka iya amfani da Chocolate, dark chocolate ko chocolate chips ko sliced almond haka, irin nuts ɗin nan za ka iya saka shi.
Eh, eh, irin nuts ɗin nan su ma ko su cashew nut, za ka iya sa cashew nut? Eh,
Yanzu za mu saka shi a sama. Sai ki bani chocolate chips ɗin.
eh to gashi dai muna da white chocolate.
Muna da white.
Kuma kin ga da a ce mun samu dark ɗin nan ma gaskiya zai ba da ma'ana sosai.
Sosai za ki ga ya ƙara kyau a sama.
Eh,
To, yanzu mun gama.
sai mu ɗauka kenan a saka shi a oven.
Sai a sa shi a oven. Wannan ma bari mu saka mishi.
Wato masu kallon mu, Malama Aisha, kin ga yadda kike sa wannan yadda na ga yayi kyau fa ko?
Sai ma ya fito daga oven.
Daidai kin ce idan son samu ne an fi so a sa a cikin wannan ko? Amma gaskiya ni na hango shi a cikin kamar ka yi shi a cikin cupcake.
Sosai. Eh, ana yi. Za ka yi shi a cikin cupcake sosai.
Yauwa. Saboda ni gaskiya in zan ɗan gwada zan je na gwada shi na gan shi ka fito da shi a guda-gudan na kin ga irin na hango shi ma a ce eh.
Sosai. Zai yi kamar muffins. Zai yi kyau sosai.
Kuma kin ga wannan ko dan irin sallamar yara zuwa makaranta. In baka yi wannan ɗin ba ka yi shi a wancan shi ma sai ka ɗan sassa musu a lunch box ɗinsu.
Sai ka saka musu a lunch box ɗinsu.
Eh.
To,
To, bismillah.
yanzu saura mu saka shi a oven.
Masha Allah, na sa miki wutar sama da ƙasa yayi?
Yayi.
Kamar minti nawa ya kamata a ce mun yi gasa shi?
Mun yi baking ɗin shi kaman 20, 20, 25 minutes haka.
Eh. Ok, to bari mu ƙara sa 20 ɗin. Na dai bar shi.
Shi ba za ka saka mishi wuta ba sosai, ba kuma za ka sa low heat ba, ɗan daidai sabida ya gasu tsaka-tsaki sosai.
Eh. Tsaka-tsaki kenan za ka sa wutar. Eh, saboda kar a ce kana sakawa ya zama cewa kamar ya ƙone.
Ƙasan zai ƙone, ciki bai gasu ba.
Daga haka mun gama banana bread ɗinmu kenan sai dai a haɗu a teburin ɗanɗane.
Mun gama. Sai dai a haɗu a teburin ɗanɗano.
To masha Allah. To masu kallon mu da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko na shirin muka gabatar muku da banana bread wanda kuma gashi har yanzu a cikin oven yana ƙarasa gasuwa. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine mint and lime lemonade. Kuma kafin mu fara haɗa shi bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi mint and lime lemonade: ana buƙatar na'ana'a, soda water, sukari da kuma lemon tsami. To masha Allah, masu kallon mutum da kuka ji an ce mint wato na'ana'a kenan, to kun san cewa tabbas wannan abin da za a yi abin sha ne da yake da daɗi sosai. Kin san ni abin da yake burge ni da na'ana'a, zaki ga duk abin da aka sa a ciki ko in ka sha shi musamman inda ɗan sanyi sanyi zaki ji har wani like kamar sanyaya maka rai yake yi sosai.
Sosai. Sosai.
Kuma kin ga ga amfanin ta ma da take da shi na ƙara basira sosai, haka ne.
Ga amfaninta, yana ƙara lafiya sosai.
Yanzu Malama Aisha, me zan fara baki ko na'ana'a zan baki?
Ita za ki bani.
Masha Allah, dama aikin ga tana ta ƙanshi.
Yawwa.
Ta isa haka?
Ta isa haka. Mun saka ruwa a ciki sabida za mu yi blending ɗinta.
Eh.
Bari mu ɗan ƙara raba ta. To,
Wato markaɗa ta kenan za a yi.
markaɗa ta za a
Bari in miki haka.
yi. Za ki ɗan bani spoon saboda mu tace.
In ɗan zubo miki ruwa a ɗauraye?
Eh, eh.
Ina tunanin haka yayi ko? Kan mu je mu Cika ruwan.
Saboda za mu sa ice.
Ok, ƙanƙara kenan.
Ƙanƙara kenan. Yawwa, mun gama da wannan.
Idan kamar baka da ƙanƙara, za ka iya in ka gama haɗawa kawai ka saka shi a firij kenan.
Ka sa shi a fridge yayi sanyi, amma za ka ɗan ƙara quantity ɗin ruwan.
Masha Allah. Eh.
Yanzu za mu saka ruwan lemun tsamin mu kenan da muka matse shi. Za mu saka.
Eh, aka tace shi.
Mun tace shi.
Eh.
Sai ki ba mu spoon, za mu saka sugar. Za ki iya amfani da simple syrup tunda duka sugar ne kin sa.
Eh. Eh.
Za mu bar shi haka. Ko mu yi amfani da wannan.
Kamar zai fi sauƙin juyawa.
Sai ki bani soda water.
Shi ma za a zuba a ciki? To, bismillah.
Kin san shi ma yana ƙara mashi wani ɗanɗano ne mai daɗi, amma ba dole ba ne ba.
Eh.
To, shi kenan mun gama.
Shaf shaf haka?
Shaf shaf mun gama.
Ba wani wahala ba ɓata lokaci?
Ba wani wahala, sai dai mutum ya sa ƙanƙara a ciki sabida sanyi wajen sha.
Eh. Eh.
Kin san da sanyi ya fi daɗi.
Ya fi daɗi, haka ne. Shi kenan irin wannan ba za ka ce za ka sa mishi kamar wani ɗan flavor ba haka ko?
Ba za ka saka flavor ba, ai natural ne. Kin ga daga na'ana'a sai lemun tsami sai sugar, sai sugar.
Eh. Eh, sai shuga kuma kin ga ƙanshin na'ana'an nan ma ya wadatar da wani flavor da za ka saka.
Ya wadatar da duk wani abu, shi kanshi flavor ne. Ba sai kin kawo, in kika saka wani flavor ya kashe flavor na'ana'an kenan.
Eh. Na'ana'a, eh.
Iya kanshi wannan, tunda kin ga ba mai mix ɗin shi da wani abu ba.
Haka ne. In ɗan yi ɗan karambani, wani zai iya cewa wannan in ina so in ɗan saka wata 'yar cucumber ko wata 'yar ginger in ɗan ji ɗan yaji yaji haka.
Sosai, eh, sosai sosai zaki saka.
In kana so za ka saka.
Zaki saka sosai.
Eh. Amma dai a hakan shi gaskiya masu kallo yadda kuke gani, ni haɗiyar yawu ma dai na fara gani nake kamar ba zan iya haƙura a je teburin ɗanɗano ba.
Sai ki fara ɗanɗanawa daga nan. Ki ji a taste ɗin shi yake.
A'a, bari dai a bayan fage dai gaskiya na ɗanɗana.
To shi kenan.
Yanzu daga haka mun gama shi kenan.
Mun gama shi. Saura mu sa mishi ƙanƙara, shi kenan.
Masha Allah. Masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, barkan mu kuma sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tashar Arewa 24, inda a yau muka gabatar muku da banana bread da kuma mint and lime lemonade. Masu kallon mu, a ido kuna gani kun san cewa abubuwan nan dole idan aka ɗanɗana kunne zai motsa. Yanzu before na kira mai ɗanɗana ma dole ne confessing ban iya haƙuri ba, ƙanshin da banana bread ɗin nan yake yi sai na ɗan koma gefe a bayan fage na ɗanɗana. So idan na kira mai ɗanɗane za ku ji daga gare ta, in ta faɗi ma daidai ni na san abin da aka ji, in ma ba hakan ta faɗa ba dai bari mu kira yanzu mai ɗanɗanon mu Malama Khadija ta ƙara so ta zo ta ɗanɗana mana wannan bread ɗin namu, ko in ce cake, da kuma lemo da zai ɗan ƙara sanyaya zuciya. Malama Khadija, bismillah, sai ki ƙara so. Kin san Malama Aisha har da zan ce na ga Malama Khadija kamar yanga take, saboda to ni yau in aka ce bata shigo da wuri ba ta zan a miƙo min nata.
Ta ga kayan daɗi.
Malama Khadija, sannin ki da zuwa.
Assalamu alaikum, yawa
Wa alaikum
Alaikum
sannun ku.
assalam.
assalam.
Ga banana bread ga kuma mint and lime lemonade, da wanne zaki fara?
Ai da duka ma zan iya fara saboda tun da na shigo nake ta jin ƙanshi yana ta wannan.
To bismillah.
To in ɗauki babban ko ƙaramin? Ko wanne in ɗauka?
Kowanne baki aka sakawa ba ai.
Ta rasa wanda za ta ɗauka.
Na rasa wanda zan ɗauka. Bismillah.
Amma dai yau ɗaya gaskiya. Bari mu gani ko za ta mana kara in ta gama ɗanɗanawa ta ba mu.
Ba sai ta tafi da shi ba?
To ku tsaya dai tukunna. Ai saboda daɗin sa ma bari in ƙara saboda.
Kin san fa akwai wani abin da idan aka yi shi in daɗin shi yayi daɗi Allah kyauta kake bayarwa.
Ba ka
Sosai.
Ai kyautatawa ce.
shi ne na ma rasa me zan ce, shi yasa na ma rasa me zan ce. Bari in ƙara tukunna sai na yi magana.
Malama Khadija. To shikenan.
Bari in fara shan tukunna. Gaskiya yayi daɗi sosai.
Wanne yafi daɗi a ciki?
Duka Ba ma za ka gane daɗinsu ba sai ka ma ci ɗin. Amma duka sun yi daɗi sosai.
Malama Khadija, yanzu a irin kyautatawar da za ki mana da masu kallo gaba ɗaya, ki ɗauki ɗaya ki bar ɗaya, saboda ɗayan a'a
Kowanne yayi daɗi. A'a, duka dai.
Shikenan.
za a ƙara wa 'yan bayan fage ne da masu kallo su ma ai
A'a, to ai in na tafi ɗaya to ya
Yawwa.
delivery na musamman ake musu.
za a in tafi? A'a, gwanda dai in tafi ɗaya da duka, in na ɗauki ɗaya kuma ai ba.
Gaskiya. Ki ɗau wanda kika fara gutsira shikenan.
A'a, duka dai zan ɗauka.
To
Gwanda in
Kin ban mana lemon
shikenan.
ɗauki duka.
kenan.
A'a, duka har lemon zan ɗauka.
To Malama Khadija, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
To masha Allah. Kin san Malama Aisha, akwai abin da ake cewa yanzu in na baki kyautar abu, like wanda ka bayar ai shine naka.
Eh, haka ne.
So na so a ce Malama Khadija, irin masu kallo da suke kallon mu, na san ransu ya biya a ce ta ba su, amma ina ganin mu ba su wannan ɗin ko yaya.
Sosai. Sai mu ba su. Mu ai mun ƙanshi ya bige mu.
Ya ke fa ko ɗanɗanawa biki ba fa.
Ke bai bige ki ba?
Ai ba zan so a miki haka ba, masu kallo za dai a ɗan ban mata ita ma ɗan rabi haka kaɗan. To Malama Aisha, sai in ce sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin ita babbar bakwata mu ta wannan lokaci, Malama Aisha Sufyan Hassan, wato Hanan Cakes and More, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗanɗanon mu Malama Khadija, sai kuma ni Fatima Rabi Garbe da na kawo muku shirin na wannan lokaci nake cewa mu haɗu da ku wani satin idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya. Ma'assalam. Aisha, wannan kamaran ciki fa ki daga kalla.
Okay.
Ki daina motsa jikinki. Kina rawa da jikinki. Ita wannan ta maƙale.
Ta ba da wani style.
Eh.
To, za mu bar shi haka.
Eh.
Ya kika ga lemonade ɗinmu?
Hmm.
Pure natural.
Ai abin ma sai an kai ga ɗanɗanawa tukunna. Na Allah kar ku ɗauko ƙafata da silifas. Jalingo, na roƙe ka yauwa. Wato ba dan ɗan issue ɗin nan da aka samu ba, like popping zai yi ya fito.
Da sai ya cika nan. Kin ga ina wanda kika gani posting a Instagram?
Eh.
Sai da na fans biyu. Da an ɗan juya kafin su ɗauka ko? Ko a bar shi haka lemu.
Wai ɗazu Auwalu kai ka ɗauke shi ba? Mm. Juyawan shine ɗan wani abu na ɗin da ya wai sai ya zama, amma yayi kyau a haka. Yayi kyau sosai.